A labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙasar tarayyar Daular Laraba ta UAE Dubai ta zargi ƙasar Iran da ɓarnata mata waɗansu kayayyaki na biliyoyin daloli a cikin rikicin da ya gudana. Babbar tarayyar ƙasashen Laraba ta UAE Dubai ta zargi ƙasar Iran, inda ta bayyana cewa waɗansu hare-haren da aka danganta su da ƙasar Iran sun jawo babban lalacewar manya-manyan kayayyakin amfani da kuma fasaha a faɗin ƙasar, wanda aka danganta wannan al'amarin ma har da waɗansu kayayyakin waɗansu ƙasashe wanda ba mallakinta ba a faɗin ƙasar. Ƙasar Dubai ta bayyana cewa al'amarin tashin hankalin ya shafi filayen tashi da saukar jiragen ƙasarta da kuma waɗansu rukunoni na sansanonin barikin sojin ƙasar da kuma ƙasashen waje wanda ke cikin ƙasarta. Abu Dhabi ta bayyana cewa duk da cewar ƙasar bata shiga cikin wannan rikici kai tsaye ba, waɗansu al'amura da ƙasar Iran ta ƙaddamar a cikin ƙasar sun shafi cibiyoyin lafiya da kuma waɗansu sansanoni na ƙasar wanda ta ayyana su a matsayin lamura masu matuƙar muhimmanci a fannin ci gaban ƙasar. Abu Dhabi ta ƙara da cewa hare-haren ƙasar Iran sun jawo koma baya matuƙa a fannin tsaro da kuma taɓarɓarewarsa a faɗin ƙasa, a tare da haka da asarar biliyoyin daloli sakamakon al'amuran da suka faru na rikici. Rahotanni sun bayyana cewa a halin yanzu gwamnatin Daular Laraba ta UAE tana neman ƙasar Iran ta biya cikakkiyar diyyar dukkanin asarar da ƙasar ta yi a cikin wannan al'amari. Wannan cirka-cirka dai tana zuwa ne a lokacin da rikicin yankin ke ƙara sauya salo, yayin da waɗansu ƙasashe ke kaucewa yiwuwar tsunduma cikin wannan al'amari na rikice-rikice. Har yanzu dai ƙasar Iran ba ta yi martani ko kuma amsa waɗannan tarin zarge-zarge wanda ƙasar Daular Larabawa ta gabatar a kanta ba, sai dai an bayyana cewa al'amarin fa zai iya ƙara rikita zaman lafiya da kuma haifar da matsin lamba tsakanin ɓangarorin guda biyu. Masu lura da al'amuran tsaro da siyasa sun bayyana cewa duk wani rikici tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasashen tarayyar Gulf abin da zai ƙara rikita yankin baki ɗaya da kuma haifar da matsalolin tattalin arziki a yankin. So abin tambayar dai anan shine, kana ganin wannan rikici zai samu tattaunawa sulhu tsakanin ƙasar Iran da ƙasashen tarayyar Gulf, ko kuma lamarin zai haifar da sabon barkewar wani rikicin a nan gaba? Ka bayyana ra'ayinka.
Shugaba Trump na Amurka zai kai ziyara birnin Beijing na ƙasar China. Wato shugaba Trump na Amurka zai kai ma shugaban ƙasar China, wato Mr. Xi Jinping, ziyara a birnin Beijing, wanda ake tunanin a tattaunawan shi shugaba Trump na Amurka zai fi ba da ƙarfi wurin matsa ma ƙasar China ta sa baki akan harkokin ƙasar Iran da batun tsagaita wuta da batun sarrafa sinadarin uranium da kwashe shi daga ƙasar Iran da kuma batun buɗe mashigar Hormuz daga shugabannin ƙasar Iran. Wanda daga ɓangaren ƙasar China kuma ana sa ran shi shugaba Xi zai ba da ƙarfi ne wurin gaya ma shugaban Amurka cewa ya cire hannun shi daga ƙasar Taiwan. Taiwan mallakin ƙasar China ne kuma ita take da iko da shi a halin yanzu da ake ciki. Wanda bayanai da dama sun tabbata cewa ana ta shirye-shiryen karɓar shugaba Trump ɗin na Amurka, kuma a tsari ita ƙasar China tana goyon bayan Iran ne da kare Iran da duk wasu matakai. Akwai zarge-zargen ma da ake yi na cewa ita ƙasar Iran ɗin ta samu makamai da wasu bayanai na sirri da goyon baya daga ƙasar China, wanda duk ake tunanin shugaba Trump zai tattauna a kai. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu shugaba Trump akan wannan ziyarar da zai kai ƙasar China da tattaunawan shi da shugabannin China da shugaba Xi Jinping? Kuma wani shawara za ku ba ma ita ƙasar China akan tunkarin shugaba Trump, tunda ba wai yau aka fara ba? Ma haɗa comment section.